Hello, welcome back to my YouTube channel, Faruk Tradex. Thank you for joining. See you in my video.
Assalamu alaikum, barkanku da sake dawowa a cikin wannan sabon channel namu mai albarka. Insha Allah bidiyo na yau zan nuna muku yadda ake sabon task ko in ce guest wanda ya fito a cikin OKX. So muna sa ran insha Allah very soon Over Wallet za su launch coin nasu wanda ake kira shi Over Token ko Over Protocol. Kai tsaye za mu shiga cikin Over Wallet na muku yadda abin yake. So wannan shine dashboard na Over Protocol. Kamar yadda muka sani da abin da muke yi, muna yin yadda muke task, za mu claiming grant, mu receiving na wannan Over token ɗin ko da yaushe, daily tokens ɗinmu, sannan mu dinga staking ɗin wasu part na cikin coins ɗin, wasu kuma muna turawa friends ɗinmu saboda mu samu mu guest na wannan testnet ɗin. So yanzu abin da Over Wallet suka fito da shi shine sun ɗora Cryptopedia nasu akan OKX. So a wannan bidiyo insha Allah zan nuna muku yadda ake linking ɗin Over Wallet naku da OKX domin receiving wannan daily task ɗin. Ku biyo ni mu je kai tsaye cikin bidiyon. Yau barkanku da shigowa wannan channel namu. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel namu, ka daure ka mana like, ka subscription na wannan channel ɗin, sannan ka yi sharing wannan bidiyon domin sauran mutane su amfana. Idan baka da OKX, zan ajiye link ɗin OKX a ƙasan wannan bidiyon, description na wannan bidiyon, sai ka je ka yi register domin kasancewa cikin waɗanda za su amfana da wannan airdrop ɗin insha Allah. Kai tsaye bari mu shiga cikin bidiyon. Da farko idan ka tsinci kanka a cikin OKX, abin da za ka yi shine za ga akwai gurin da aka sa exchange, akwai gurin da aka sa wallet. Ga su nan zan mana marking ɗinsu. Wannan shine wallet, wannan shine exchange. Kai tsaye za mu clicking akan wallet. Idan ka taɓa wallet, za ga ya nuna maka Web3, welcome to Web3. An yi design ɗin shi ne akan Web3. Zai buɗe maka kamar haka. Za ka yi scrolling. So zai buɗe maka kamar haka. The next abin da za ka yi shine za ka sako ƙasa, ga wani guri da aka sa discover. Za ka yi clicking akan discover ɗin nan. Bara mu gani. So in ka yi clicking akan discover zai buɗe. Yawwa.
Kada ku manta ku hitting subscription button, ku yi liking, sannan ku yi danna ƙararrawa domin samun update akai-akai.
So bayan ya buɗe maka discover, za ka zo kan wannan box ɗin inda aka sa Cryptopedia. So nan za ka yi clicking Cryptopedia. In ka yi clicking akan Cryptopedia zai buɗe maka. Gashi nan muna clicking yanzu. Idan ya buɗe maka Cryptopedia, sai ka yi scrolling zuwa ƙasa. In ka ja da hannunka zuwa ƙasa, za ka ga gurin da aka sa Over Protocol season 16. Ka ga season season ne, yanzu muna season 16 kenan Over Protocol. So kai tsaye za ka taɓa nan gurin Over Protocol ɗin. Gashi. Ku kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, zai taimaka muku wajen linking ɗin OKX naku da kuma Over Protocol wallet. Idan ka yi missing ɗin step, ba lallai ka fuskanci bidiyon kai tsaye ba. Yanzu za ka yi clicking akan Over Protocol, sai ka jira ya buɗe. So idan kana da network mai kyau, za ka ga yana buɗewa sosai. Idan kuma network ɗinka is very slow, ka ɗan jira shi, insha Allah zai buɗe. Yanzu bayan ya buɗe maka, ka gani abin da suka ce mana. Sun ce mana gashi verify guest status potential airdrop. Abin da za mu yi shine za mu zo mu ƙara clicking akan nan. Nan gurin za mu zo mu ƙara clicking akai. Muka clicking sai mu jira ya buɗe. Kun ga ya buɗe mana. Yauwa, to gashi farko ya ce mana step number 1, guest number 1. Ya ce verify your identity, connect your OKX wallet and verify your Over wallet email. Note, ka sani cewa all users who have completed verification are eligible to get the daily reward. Abin da suke nufi anan shine sun ce idan kana so kai connecting wallet naka, sai ka zama na Over wallet, sai ka zama cewa wallet ɗinka na Over wallet ɗinka is verified email akai kenan. Sannan ka san cewa users ɗin da suka yi completing verification ne kawai za su iya linking ɗin wallet nasu. Abu na biyu kuma sun ce ka claiming daily task na Over wallet. So za mu fara yi na farkon. Sai mu clicking akan now, start now ɗin nan. Muka clicking akan start now, za ka jira wannan yana rolling zai buɗe mana. So kun ga ya buɗe mana, sun ce mana connect Over wallet ɗinmu. So already kun ga na kamar yana na connecting, amma kai tsaye daidai da na yi connecting zan nuna muku. Sai ka zo ka clicking akan get started. So gashi mun clicking akan get started. Nan sun ce mana please provide your registered email address to Over wallet.
Email ɗin da muka register da shi na Over Wallet shi za mu zo mu saka a nan. So bari in shigar da nawa. Kai ma sai ka shigar da naka in ka zo. So wani zai ce ai shi email ɗinsa na OKX da bambanci da na Over Wallet. Eh, da bambanci. So idan email ɗin Over Wallet daban, na OKX daban, kakka damu. Da zarar ka shigar da email ɗinka daidai na Over Wallet, za su ce maka yayi daidai, well done, you have successfully entered your registered email. Abin da za ka yi shine sai ka sako ƙasa, kai clicking akan next kamar haka, sai mu clicking. So in kai clicking za ga ya buɗe maka haka. To kun gani sun ce confirm it is you on Over Wallet. Ka tabbatar kai ne akan wannan Over Wallet ɗin. Sai ka sako ƙasa. Wannan gashi na sun ce Over Wallet settings OKX. Sai ka zo. So wannan suna nuna mana kamar cewa Over Wallet ɗin an yi linking, amma ina zuwa. So da zarar ka saka email ɗinka za su ce maka tabbatar kai ne cewa kai ne akan Over, kai ne kake ƙoƙarin shiga wannan Over Wallet naka. Idan ka janyo labulanka na sama haka, za ga sun ce maka confirming. Kun gani? Kun ga wani message ya fito a sama, gashi na sun ce Over Wallet confirm. Sai mu taɓa shi, zai kai mu Over Wallet namu. Mu je mu confirming cewa mu ne muke so mu accessing wallet namu kenan. So zan shigar da lambobin tsaro na. So idan ka shigar zai buɗe. So kun gani mun buɗe domin mun confirming cewa mu ne muke ƙoƙarin shiga. So yanzu mun yi confirming, za mu koma cikin Trust Wallet OKX namu. So kun ga wajen mun taɓa confirm ɗin. Idan ka janyo labulanka na sama ka taɓa confirm, abin da zai nuna maka shine wannan confirm request from Over Wallet, OKX Over Wallet. Sai ka zo ka clicking akan confirm. So gashi mun yi clicking akan confirm. So ya ce mana confirmation successful, ma'ana sun tabbata cewa mu ne muke ƙoƙarin accessing wallet namu. Yanzu linkin na OKX da Over Wallet yayi. Abin da suke nufi kenan. Kai tsaye sai mu koma cikin me OKX namu, tunda mun yi linkin na Over Wallet namu da OKX. Bara mu koma. So kun gani? Ga mun da OKX namu, sun ce mana tap verify on Cryptopedia, ma'ana ka taɓa sai ka verify na kan Cryptopedia. So gashi nan mun taɓa. So abin da suke nufi shine you have successfully confirmed the request, please close the window to return to Wikipedia. Inda mun yi confirming cewa mun je can mun yi tapping, mun yi confirming cewa wallet namu ne, to sai mu closing wannan window ɗin, ma'ana mu fita daga cikin wannan site ɗin domin mu processing, mu ci gaba da next step kenan. Sai mu back. Mun gani? So idan ka taɓa window ɗin zai buɗe maka haka. Kun gani? Gashi yadda yake. So already mun gama da nan. Nan za ka zo ka taɓa shine window ɗin. Sai ka koma nan. So gashi mun je mun yi connecting na wallet namu, already yayi connecting. Sai mu koma second guest namu kenan. Kun gani? First mun gama da wannan. Please close the window. So already mun gama. Gashi nan complete guest one first. Mun gama, za mu je guest 2 kenan ko? So bara mu yi ƙoƙarin mu shiga guest 2. So abin da za ka yi kawai bayan ka gama guest 2 ɗin shine sai ka danna back ka dawo baya. Wannan shi muka fara shiga ko? To yanzu sai mu shiga nan, tunda already mun je mun yi verify identity namu, mun yi connecting na OKX namu, sai mu zo mu shiga wannan claim your claim 10 over daily. Sai mu zo mu shiga start now ɗin nan, gashi start now. Sai shi ma mu jira ya buɗe. Kun ga already sun ƙara ce mana mun yi connecting, sun tabbatar mana da cewa mun yi connecting. Sai mu zo mu taɓa, kun gani, guest 2. Sashi na biyu kenan. Sai mu zo mu taɓa get started. Kun ga shi ma sun ce mana guest 1 first, please close window. So yanzu gashi mun get started. Shi ne abin da suka ce mana, sai mu back kawai. Mu back, sai mu je mu taɓa nan verify. Gashi muna verifying. So gashi mun taɓa verify. Yanzu sun ce mana mu taɓa confirm. Gashi sun ce network ɗinmu shine over testnet data da sauransu. Sai mu taɓa wannan confirm mu jira. To yanzu abin da za mu yi shine za mu saka password namu na OKX. Bari na tsaida wannan bidiyo domin saka password ɗina. So gashi yanzu na shigar da password ɗina, ina loading da kanshi, sai mu jira ya gama loading.
So kun ga yanzu ya completing. Wannan shine da ake linking ɗin Over Protocol da kuma OKX naku domin samun wannan reward ɗin ko da yaushe a kowace rana na Over points. Good luck, guys. Duk wanda bai ba, sai ka daure kallon bidiyon daga farko a ƙarshe so mun ka samu ka participating. Kada ku manta da sharing da wannan bidiyo, sannan kada ku manta da subscription na wannan YouTube channel mai albarka. Sannan kada ku manta, idan akwai abin da ya shige muku duhu, ku yi comment, insha Allah zan yi assisting naku ko in shigar da shi a bidiyo na gaba. Thank you for watching. So yanzu bara ku gani idan na shiga complete na farko abin da su ce mu. So connected. So kun gani, guest one completed, you have already participated. Back, in ka shiga complete na biyu, guest na biyu, get started. Sun ce claim 10 over. Sai mu je mu claim. So yanzu you have got 10 over, see you tomorrow. So na claiming na wannan 19, sai gobe kuma. To yanzu over ɗin mu ya hau, alhamdulillah. See you guys in the next video. Thank you for watching Faruk Tradex. Na godiya sosai.